Odar tana nuna cewa ta dakatar da aikin sabuwar dokar da aka yi wa gyara ta masarautun Kano da kuma ƙudure-ƙuduren da su, sannan ta dakatar da gwamnatin jihar Kano daga aiwatar da ƙudure-ƙuduren da dokar take ɗauke da shi. A wannan principally abin da ita wannan kotu oda take ɗauke da shi kenan.
Ba mu sani ba yanzu, waccan doka dai mai girma gwamnan Kano ya riga ya sanya mata hannu. Shin a wannan shin kotun ce take sama ko kuma shi wancan sanya hannu na mai girma gwamna kenan a mahanga ta doka?
To a shari'a duk sanda kotu ta ba da oda, a odan nan ita ce za ta ci gaba da aiki komai lalacewar wannan kotu oda ɗin.
Na'am.
Ko ba a kan gaskiya aka bayar ba, har sai lokacin da ita kotu ta janye odarta ko kuma kotu sama da ita, ma'ana kotun appeal ta ce wannan odar da aka bayar ba daidai ba ce. Ko kuma ita kotun da ta ba da odar a bisa ratsin kanta ta zo ta ce ta janye wannan odar.
Ga wannan sabon umarni da babbar kotun tarayya da ke nan Kano ta fitar, kunsa dai kai tsaye misali da fari.
To kamar odar tana nuna cewa ta dakatar da aikin sabuwar dokar da aka yi wa gyara ta masarautun Kano da kuma ƙudure-ƙuduren da su, sannan ta dakatar da gwamnatin jihar Kano daga aiwatar da ƙudure-ƙuduren da dokar take ɗauke da shi. A wannan principally abin da ita wannan kotu oda take ɗauke da shi kenan.
Misali akwai wasu sakin layi aƙalla guda kusan huɗu kenan zuwa biyar da suke cikin ita wannan oda. Shin ɗan yau mai sauraro masu kallon mu ƙarin haske dangane da su?
To, oda ce da take cewa ta dakatar da aiki da sabuwar dokar da aka yi wa gyaran fuska ta masarautun jihar Kano.
Na'am.
Sannan da take daɗa maganar cewa ta dakatar da gwamnatin Kano daga aiwatar da tanade-tanaden da wannan doka ta tanada, wanda ya haɗa da kamar cire sarakunan da suke kasance a jihar Kano na masarautu guda biyar, na rushe waɗannan masarautu, da kuma umarni da ibiyo baya na dawo da sarki na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, da kuma a su waɗancan a masarautun da dokar ta yi tanadin cewa a yanzu za a iya naɗa su ne a matsayin sarakai masu daraja ta biyu. Wannan abubuwan a kusan shi ne za ka ce wannan odar da aka bayar ta zo da jawaban da suke nuna ta dakatar da aikin wannan dokar har sai ranar da aka sake koma gaban kotu aka ƙara samun wata oda ta gaba.
Akwai umarni da aka ba wa kwamishinan 'yan sandan Kano da hukumar tsaron farin kaya ta DSS. Shin me wannan umarni ya kunsa?
Eh, to shi a wannan umarni kamar yana nuna cewa a su ma su tsaya a inda suke, kada su ba da wani tasiri ga kunshe-kunshen ita wannan odar ko a yi amfani da su wajen zartar da wannan umarni da aka bayar a ƙarƙashin wannan doka.
Misali, in mun ɗan gusa ba mu sani ba yanzu, waccan doka dai mai girma gwamnan Kano ya riga ya sanya mata hannu. Shin a wannan shin kotun ce take sama ko kuma shi wancan sanya hannu na mai girma gwamna kenan a mahanga ta doka?
To a shari'a duk sa'ilin da kotu ta ba da oda, ka fuskanta ko?
Na'am.
A duk sanda kotu ta ba da oda, a odar nan ita ce za ta ci gaba da aiki komai lalacewar wannan kotu oda ɗin.
Na'am.
Ko ba a kan gaskiya aka bayar ba, har sai lokacin da ita kotu ta janye odarta ko kuma kotu sama da ita ta janye, ma'ana kotun appeal ta ce wannan odar da aka bayar ba daidai ba ce. Ko kuma ita kotun da ta ba da odar a bisa ratsin kanta ta zo ta ce ta janye wannan odar. Kuma mutane suna ta tararrabin cewa me ma ikawo Federal High Court cikin hatsaniyar da take ta doka ta masarautu a matakin jiha.
a matakin jiha Haka.
Wanda hakan bai kunsu irin kunshe-kunshen hurumin da Federal High Court take da shi ba. To amma shi dai koma menene, Kamar inda na gaya ma, ko oda an ba da ita ba daidai ba, a to dole ta yi aiki har sai lokacin da ita kotun ta janye kayanta ko kuma kotun gaba ta ce wannan odar ba daidai ba ce.
Yanzu a ƙarshe na saƙon barista na ƙarshe dangane da wannan lamari.
To, al'umma su kasance masu bin doka da oda. Al'umma su kwantar da hankalinsu, kuma a jira mai Allah zai yi gaba.